Ba zana gane menene so ba, zuciya ba ta sama kan ba. Amma an yi ni ban gane ba, ban gane ba. Ta yaudare ni, ta ci amana ta, na so ta ita ta yi min cuta. Ta sana kyala duk wata harka ta, biyo ni kaji mai saurara ta. Kada ka ɗauki yarda ka baiwa mace wata ba karin saba. Ita ce ta ɗauko nan bata, ta kira na har muka sasanta. Na ji zuciya na kishinta, ɗan gidan sun san fuskarta. Hatta kai ni magun abanta, ashe a zuciyarta akwai cuta. A lokacin ba za na fahimta ba. Kai na shan wuya cikin soyayya ta, domin tana da kyawun siffarta. Bani san mutum ya kushe ta, ana faɗa kwanai sa'ar mata. Addu'a a bakin ummata take ta min san ba ta fasa ba. Rayuwa a santa na alkinta, bani so amin zancen mata. Sunanta ne ya zamto kalmata, ka kira ta take na make wuta. Domin na saka ta a ruhina, kamar tana gaba zan samu ba. Ni tamo na zuciya ta ya ki fita, ba wanda za ya gane kalmata ko kuma gani na lalurata. Fuska da damuwa in ka karanta, duk abin da ta so zan yi mata, ba wai na faɗa dan gori ba. Dai sabo na riga na yau da ita, ashe ita can da muradinta. So kawai nake yi wa bauta, ta mayar da ni wani katinta. Kuma take biɗa ni ke bata, a hakan bata ita sauya ba. A hankali na tadda wasiƙarta, na ji na samu gudan na karanta. Da fari lokacin da na buɗe ta, ta ce da ni da kaina na rubuta. A yau gaskiya za ka fahimta, kar ka dinga mamakin jinta. Zuciya akwai mai mulkinta, kuma shi kaɗai ne burinta. A lokacin na kasa fahimtar ta, na ji na ɗauki mota za na fita. Wuri na kawai fa na iske ta, sai ga ta su waya ta